Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar da zan aura, kashi na biyu. Ƙarar waya suka ji daga cikin garden ɗin. Abida ta ce, "Anti Hadiza, kamar ƙarar wayar Annur, kar dai yana jin mu. Na ɗauka ba kowa a nan." Gaskiya ba kowa a wajen nan. Annur ya zo wajen nan amma na ga fitar shi tun ɗazu. Kin san shi kamar bature, komai nashi akwai lokacinsa. Irin wannan lokacin baya zama cikin garden. Kin ma fi ni sanin hakan. Ok, bari dai na duba don har yanzu ina jin ƙarar wayar tasa. Tashi dai ta shiga cikin garden ɗin, wayar ta gani akan tebul da ke ƙarƙashin bishiyar mangwaro, wajen da Annur ya saba zama idan zai yi research. Wayar Abida ta ɗauka ta dawo inda suke zaune da Anti Hadiza. "Kin ga wayar sa na gani amma baya wajen." Anti Hadiza ta ce, "Manta wayar yayi a wajen. Ki kai masa ki dawo, ina jiran ki." "To," ta ce ta nufi hanyar cikin gidan. Ta daɗe tana buga ƙofar ɗakin Annur amma shiru, haka yasa ta tura ƙofar ta shiga. Ba kowa a ɗaki kuma ba da alama don ɗakin ma ba kowa. Amma duk da haka sai da ta bubbuga ƙofar ban ɗakin amma shiru. Juyawa ta dawo da wayar a hannunta, Anti Hadiza ta ce, "Baki bashi wayar ba?" "Baya cikin ɗakinsa kuma bana so na je na ajiye a yi ta kiransa ya jawo attention ɗin Hajiya ta shigar masa ɗaki, kin san fara bincike take masa." Anti Hadiza ta ce, "Haka ne kam. Zauna ki ci gaba da bani labarin, ina jinki." Zama ta yi sannan ta ci gaba da faɗin. Haka na ci gaba da rayuwa cikin wahala ba tare da an gane ba a cikin gidan nan ba. Ina da ‘yar ƙibata na bi na rame, kuma ni ina da surutu sosai, har faɗa mama na take min akan na rage surutu. Amma lokaci ɗaya na zama shiru-shiru, har cikin ƙawayena ana hira ko a school bana cewa komai. Wani lokacin ma na yi nisa a tunani sai an taɓa ni nake dawowa da abin yayi yawa. Mama na ta fara tambaya ko bani da lafiya ne. Sai dai na ce mata a school ɗinmu ne aka ba mu aiki mai yawa. Nan za ta bani haƙuri ta ce suna horar da mu ne saboda gaba duk halin da muka tsinci kanmu za mu saba da shi, sai na ce mata to. Lokacin da muke wannan maganar ashe mama tuni ta fara samun matsala da babanmu. Komai na gidan ita ce take saya, har abincin da muke ci. Na ga an daina girki da nama, sai dai idan an kwana biyu sai ta sa kifi a sa miyar, dama ya daina cin abincinmu. Ana cikin wannan tsaka mai wuyar Dija ta ajiye mana aiki wai za su bar garin ita da iyayenta. Mama ta haɗa mata kaya masu yawa ta bata kuɗin aikin ta har ma da ƙari a kai, haka ta yi ta godiya ta bar gidan. Satin Dija 2 da barin gidanmu baba ya ce mama ta kwashe kayanta daga ɗakinta ta koma ɗakin yara, yana buƙatar ta. Yana buƙatar space. Nan ta ce masa ya haƙuri ya bar mata ɗakinta tunda shi ma yana da nasa bedroom da sitting room ɗin, kuma ba abin da zai shiga ɗakin yara cikin kayan da take da su sai katifa. Ya yaƙe so take yi da furniture, yaya take so ta yi da furnitures ɗinta? Cewa yayi ko ma yaya za ta yi ita ta sani, shi dai ya bata kwana 3 ya ga empty spaces. Ranar ta yi kuka sosai amma bata bari mun gani ba saboda ni ina da ɗan wayona a lokacin. Da dare yayi bayan mun ci abinci mun yi wanka ta sa mana ƙananan kayan mu na bacci, ni ma ta bani nawa na sa. Ta ce mu kwanta a ɗakin mu. Tana so za ta yi waya da yayanta yau ba za ta yi mana tatsuniya ba. Anjima za ta zo ta yi mana addu'a idan ta gama wayar. Yayanta ta kira ta faɗa masa, nan ya tambaye ta ko sakin ta yayi, ta ce a'a. Ya sake tambayar ta ko tana samun matsala da shi, nan ta faɗa masa iya abin da ta sani. Ya ba ta haƙuri tare da nasiha akan haƙuri da kuma biyayya. Sannan ya ce zai aiko mota a ɗeba kayan nata. Ta yi masa godiya suka yi sallama. Washe gari misalin ƙarfe 10:30 na safe mai mota ya zo tare da mutum biyu da za su taya shi kwasar kayan. Dama tun dare bata yi baccin kirki ba ta hau haɗa kaya. Kayan niki-niki kayana ni da ƙanina ta sa mana a akwati ɗaya, nata ma akwati ɗaya, sai wasu daga cikin takardun da take amfani da su a wajen aikinta. Ta ɗiba sauran kayan duk da ta haɗa aka tafi mata da su kamar ta san ba daɗewa za ta yi a gidan ba. Sati da kwashe kayan ranar wata Alhamis ta dawo daga aiki ta ga gidan cike da mata ana jere a kicin ɗin ta, domin kicin ɗin a tsakar gida yake, ɗakin kuma maza ne suke haɗa gado, wasu kuma na shigowa da kujeru. Ko alama bata nuna damuwa ba. Ɗakin mu ta shiga ta aje kayan da ta shigo da su a hannunta, ta fita tsakar gida ta fara ɗebe wasu daga cikin kayanta da ta san ba za ta iya barin su a waje ba. Tana shigowa da su ɗaki. Duk da duk baƙar maganar da matan nan ke faɗa mata bata kula su ba, sannan bata nuna alamun damuwa ba. Sai da ta ɗauke masu muhimmanci sannan ta ɗauko camping gas ɗinta ta kunna a gefen katifar mu ta ɗaura girkin dare. Jikin bangon ɗakin ta jingina kanta sai sannan hawaye ya samu damar silalowa. Zaune suke ƙarƙashin, okay, an yi missing page. To an ɗan yi missing page amma da fatan dai za ku gane. Ya kamata a ce 5 and 6 muka yi sai aka koma 7 and 8. Zaune suke ƙarƙashin bishiyar umbrella kusa da garden ɗin gidan.
Hadiza ta ce, "To, ina sauraron ki." Murmushi Abida ta yi ta ce, "Wani labari zan baki, na gidanmu ko na koya miki girki da na yi?" Hadiza ce, "Duka nake so." Abida ta ce, "Zan faro miki tun daga farkon rayuwata har zuwa yanzu da kika sani, zaki samu amsar ki a cikin labarin da zan baki. Asalin ni Abida, babana ɗan asalin Hadeja ne da ke cikin jihar Jigawa, mamana kuma 'yan Maiduguri ne, amma a Kazaure iyayenta suke zaune. Family ɗin mahaifina suna da yawa, an san su sosai a garin, sai dai suna fama da rashin haɗin kai da zumunci, don haka a gidansu babana kowa da ɗan ɗakin su kaɗai yake mu'amala. Abin da zai baka takaici ma, in ka je gidan jikokin da ba su da grandma a gidan, sai dai ka yi ta raɓe-raɓe, kuma har ka ƙaraci zamanka ba za ka samu abinci ba, sai dai ka wuni da yunwa. Mahaifiyar babanmu ta rasu kuma shi kaɗai ta haifa. Grandpa ya tsufa, don haka ba komai yake sani ba game da al'amuran gidan. Wannan dalilin yasa ba ma zuwa family house ɗin da ƙannena. Babanmu ya yi karatun boko mai zurfi, wanda hakan ya bashi damar riƙe muƙamai da dama a makarantar gaba da secondary, wanda har sai da ya kai matsayin rijistara a Polytechnic Dutse. Gidansu mamanmu kuma iyayenta na ji da mu, suna nuna mana so da kulawa sosai. Iyayenta su biyar suka haifa, maza uku mata biyu. Tana da babban yaya mai suna Muhammad, suna ce masa Billa saboda masoyin ball ne. Sai mamana ita ce ta biyu, sunanta Saudat, sai ƙanwarta Sadiya, sai Ahmad da autansu Imamuddin. Sun taso cikin farin ciki da rufin asiri, babanta yana sana'ar kanikanci kuma yayanta ma a garejin baban nasu yake aiki. Duk gidansu ba mai haƙuri, da wannan ne yasa babanta ke kula da ita sosai akan sauran. Lokacin da mamana ta kammala firamare, ba laifi ta ci makarantu uku a lokaci, sai babanta ya zaɓa mata Rooney Computer. Suna shirye-shiryen kaita aka sa wata gasa ta English Champion. A nan mamana ta zo ta ɗaya don tana da ƙoƙari sosai. Matar da ta sa gasar ta ɗau nauyin karatunta na secondary a Federal School, kuma ta ba su zaɓin za su iya kai ta kowace Federal, amma sai suka zaɓi FGGC Kazaure saboda ɗawainiyar zuwa visiting wani gari zai musu wahala. Ta fara karatunta cikin sa'a, amma tana SS1 matar da ta ɗau nauyinta karatunta ta rasu, abin ya girgiza su. A daddafe ta kammala SS2, da taimakon yayanta aka mata transfer zuwa government school. A nan ta SS3 ta gama. Ta samu result mai kyau, sai dai a lokacin ba ita kaɗai ake ɗawainiyar makarantanta ba, akwai ƙannenta. Dalilin haka babanta da yayanta suka kasa biya mata kuɗin JAMB. Yayanta ya yi amfani da SSCE result ɗinta ya nemi mata admission a Poly Dutse. Allah ya ba da nasara ta samu. Babansu ya samu babban yaya albarka tare da cewa ko bayan ransa ba shi da damuwa, ya san zai kula da 'yan uwansa. Mamana ta fara karatu a Poly cikin nasara. Tun a shekarar farko suka haɗu da babanmu. Yana ɗaukar su course ɗaya. A haka soyayya ta kullu a tsakaninsu, tana kammala karatunta aka yi bikin su. Bayan biki ya samar mata aiki a wata secondary school a nan Dutse, suna zuwa Kazaure lokaci zuwa lokaci ko idan wani abun ya taso kamar suna biki, kamar suna ko biki da kuma sallah. Bayan shekara ɗaya da bikinsu aka haife ni, sun yi farin ciki da samu na ranar suna aka samu Abida. Mamana ta koma wajen aikinta bayan ta gama hutun haihuwa. A haka ta ci gaba da rainona. Ina da shekara 3 mamana ta sake haihuwa, wannan karon ɗa namiji ne, aka sa masa suna Abdallah. Hadiza ta ce, "Na ji Annur yana ce miki Nina, na ɗauka shi ya sa miki, to sai na je matar da ke zuwa amsar albashinki ma Nina take cewa, ya aka yi kika samu sunan?" Abida ta yi murmushi sannan ta ce, "Masu faɗa min sunan ba su da yawa, daga 'yan gidanmu sai waɗanda suka yi min mu'amala da mamana." Murmushi ta sake yi sannan ta ce, "Babana ya daina faɗa, yanzu Abida yake ce min." Asali bayan an haife ni mamana take ce min Aminiya saboda an ce ya mace ƙawa ce. Lokacin da aka haifi Abdallah ya fara wayo da mamana, sai yake ƙoƙarin ya ce Aminiya bai iya ba, sai yake cewa Nina. A haka har ita ma mamana ta koma ce min Nina, da haka sunan ya bi ni. Lokacin da na cika shekaru 4 aka sani a makarantar boko da na Islamiyya. A lokacin sai aiki yawa mama na yawa, kullum tana makaranta kafin ta je aiki. Sannan idan lokacin tashi school din yayi za ta dawo ta bani abinci ta shirya ni zuwa Islamiyya kafin ta koma wajen aikinta. Lokacin tashin su yayi, ko wani lokacin kuma bai fita minti 30 ba a tashi. A haka complain ya fara yawa a kanta. Wannan dalilin yasa ba dan suna so ba suka samo 'yar aiki. Mamana tana jin daɗin 'yar aikin sosai, tana yin aikin ta tsaf, kuma Abdallah ma a gunta yake zama har mama ta dawo daga wajen aikinta. Sannan Safara'u mai aikin sunan Safara'u mai aikin mu ta tafi. Karfe 3 take tashi a aiki, babana kuma kullum sai 6n yamma yake dawowa, amma mama tana ƙoƙarin yin girki kafin ta fita aiki. Idan azahar ta yi, babana yana aiko direban ofis ya amsa masa abincin a hannun mai aikin mu. A haka muka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali. Soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Safara'u da direban babana, har manya suka sani. Nan aka yi bikin su suka tare a gidanta.
Bayan wata 2 da auren Safara'u ya bar ta ta dawo ta ci gaba da aiki a gidanmu. Akwai amana sosai tsakaninmu don ta zama tamkar 'yar gidan. Haka ma mijinta. Idan shekara 8 mijin Safara'u ya ajiye aikinsa ya koma garinsu saboda kiran mahaifinsa kan ya dawo gida cikin dangi. Bayan tafiyarsu da sati ɗaya muka samu sabuwar mai aiki da ta zo neman aiki har cikin gidanmu, kuma mamana ta ɗauke ta aikin ba tare da wani dogon tunani ba. Wannan shine mafarin shigar mu matsala da har yau muke cikinta. Anti Hadiza takwararki ce, sunan ku ɗaya amma ita Dija ake ce mata. Ta yi wata ɗaya da mu cikin lafiya, don haka mamanmu sai ta sakar mata komai da Safara'u take a gidan. Ba zan manta ba, wata rana na dawo daga makaranta na same ta a sitting room tana zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana chatting, gefen kuma juice ne tana sha. Na yi sallama kamar yadda na saba, kawai sai na nufi hanyar ɗakina. Aiko ta ƙwalo min kira, "Ke zo nan." Na ƙarasa gabanta na ce, "Gani." "Ke dabbar ina ce zaki zo gabana ki tsaya haka?" Cikin tsoro na zube a wajenta. A wajen aiko ta fara magana cikin isa. "Daga yanzu duk wani aiki da nake miki ke zaki na yi da kanki, kuma duk randa kika sake na ji labarin kin faɗa wa mamanki, ɗaure ki zan yi in ta dukan ki sai na fasa miki jiki, kin ji ko?" Na daga kai saboda tsoro ya hana ni magana, sannan ta ce, "Yanzu ki tashi ki sauri ki je ki cire uniform ɗinki ki wanke da kyau su fita, sannan ki shirya cikin uniform na islamiyya ki fito, abincin ki na kitchen a plate ki ɗauka." Daga haka bata sake magana ba, ta ci gaba da danna wayar ta, hannunta na murmushi. Ɗakina na shiga na ajiye school bag, na cire uniform, na sa doguwar riga na, na ɗauki uniform na je washing room na fara wankin. Ba dan na taɓa yi ba, wannan ne farko, kuma ba laifi sun ɗan fita saboda na tattara dukkan ƙarfina wajen wanke su. Ina tsoron tsuki fita da nake fita da ina tsoron fita ta dake ni. Gani bani son duka ko kaɗan. Bayan na shanye kayan na yi alwala, na dawo ɗakina na yi sallah, na saka uniform na islamiyya, na je kicin na ga abincin a plate, na ɗauka spoon biyu na ci na ajiye saboda bana iya cin abinci da ya wuce, kuma ta sani amma ta zuba min a plate. Jaka na ɗauka na tafi islamiyya, duk gajiyar da ke tattare da ni kuma yunwa. Sauri nake sosai, amma duk da haka sai da na makara ina ƙarasawa har an kulle gate an tare 'yan makara ana dukan su, tuni jikina ya hau rawa ga da tsoron bulala. Ganin mama na kuka ni ma na fara okay. To za mu dai lallaɓa a haka. Ganin mama na kuka ni ma na fara nawa, nan ta jawo ni jikinta ta kwantar ta ce, "Ki yi shiru Nina, kin gani ma na daina." Shiru ne luf a jikinta har bacci ya ɗauke ni. Tana nan zaune wayar ta yayi ƙara, ta duba ta ga yayanta ne. Tana ɗauka ta yi sallama, ko gaida shi bata yi ba, ta ce mata yana ƙofar gida. Ta sa hijabin ta fita waje, suka shigo tare da yayan nata. Har lokacin yan jere ba su tafi ba, kasa magana ta yi saboda baƙin ciki da ya cika sa. Sai da ya ɗau lokaci ya samu nutsuwa sannan ya zauna ya ce, "Ki faɗa min abin da ke faruwa." "Wallahi yayan da kake ganin komai haka ne ma nake gani. Babu abin da na sani, ni na daɗe ma ban sa Aliyu a idona ba." "Ok shikenan, ba matsala, ki shirya mu tafi gida yanzu." "To yaya." Abinci ta soke ta zuba mana a tray gaba ɗaya, yaya ya ce ba zai ci ba. Tashin mu tai daga abincin da muka fara ci da Abdallah. Muka ci abincin, ta canja mana kaya, ta ɗauki abubuwan da za ta buƙata, muka fito ta rufe ɗakinta. Muka bi yaya. Lokacin baba ya dawo ya tarar bata nan, sai bai kawo gida bai dawo gida okay. Nan sai bai kawo gida ta je ba, ƙila maƙwabta ta shiga, amma har lokacin kwanciya ya yi shiru, sannan ya tabbatar wa kansa gidansu ta tafi. Washe gari da safe muna breakfast Baffa na musu faɗa ita da yaya abin da suka yi bai daidai ba ne ba, ai haƙuri ya fi komai riba. Kuma yadda suka kamo hanya haka za su koma yau, komin dare. Haƙuri suka ba Baffa domin sun san suna da tsananin biyayya. Sallama kai Baffa ya fita, yana zuwa ƙofar gidan ya tarar da baba. Cikin sakin fuska ya ce, "Ah Aliyu, sai ka ce baƙo ka tsaya a waje, ka shigo mana daga ciki." "A'a Baffa, dama na zo ne na ɗauki su Abida sannan na ba da haƙuri, ban san sun taho gida ba." Baffa ya ce, "Yanzun nan na gama musu faɗa ita da ɗan uwan nata, kuma sai ai sai haƙuri." Baba sauke kansa ƙasa yayi ya fara magana. "Dama gyararraki ta ga ina yi, aure ne aka bani na mareniya, shine tausayi yasa na amsa, kuma jiyan nake shirin sanar mata na dawo na ga bata nan, abin ne ya zo a ƙurarren lokaci." "Wannan ai ba wani abu ba ne, komai shiri ne na Allah, ka shigo daga ciki ku shirya sai ku tafi." "To Baffa, na gode, Allah ya ƙaro shekaru masu albarka." Ya amsa da amin amin. Tare da Baffa suka shiga cikin gidan, bayan sun gama breakfast suka yi wanka suka fito, Baffa ya rako su har bakin mota. Takaici yasa babban yaya ko fitowa su gaisa da baban ma bai yi ba. Haka muka kama hanya, ba wanda ke kula ɗan uwansa tsakanin mama da baba har muka zo gidan.
Bayan bikin baba abubuwa suka ƙara lalacewa, mu kanmu yayan bai damu da mu bare kuma mama. Haka muke manage ɗan albashin da take samu, da shi take mana komai. Haka kuɗin ba su kai mana ba, sa kai mana mota. Sai ta ci bashin kayan mutane. Daga baya ta canja mun makaranta zuwa government school. Wani lokacin har sai babban yaya ya taimaka mata take samu ta biya mutane kuɗin su. Wani lokacin har gida ake zuwa a ci mata mutunci in bata biya bashin kan lokaci ba. Kuma a gaban Aunty Dija haka za ta yi ta dariya son ranta, babanmu ya dawo ta bashi labari, amma ko a jikinsa. To masu saurare, Matar da Zan Aura kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma da like, mu haɗu a page na gaba.